Na san an kashe kuɗi ya dukan nan sun wadata, amma bayan Allah nan kafin Allah ne abin musu.
Kai, ni ma fa duk da ba kuɗi na ba ne, kuɗin talakawa na saka na ba su kayan su, ka gane? To amma ai da kuɗi na kuɗin suka fita, dan haka wallahi ba zan haƙura ba. Yanzu dai a ganin ka ne mafita?
Ai kawai abin musu.
Ba ka da hankali? Ya za mu zo mu kashe kuɗi, mu kashe dukiya, kuma ka dinga barin abin musu? Duk da dai ni ma bawan Allah nan fa yana firgita fa, magana ta domin Allah.
Ai ni na riga na gama tsorata.
To amma yanzu ya kace ne me mafita?
Ka ban musu.
Ban musu.
Ka ban musu wani aiki.
Kai, wannan lamarin fa rikitarwa.
Ni daga nan ma wanda haɗa kana zan yi na bar ƙasa.
Saboda ba ka da hankali za ka bar ƙasa kuma ba za mu wani tare da kai ba.
To ka mu da kai. Tun kafin a yi rantsuwa kai ka san me zai faru.
Kana ji? Za mu dinga fitowa. Ka san shi in mugu ya cika mugu, ka gane? Bayan zaɓe ma za mu dinga fito da wasu abubuwa wanda za mu dinga yi wanda hakan zai sa a dinga tunanin mu mutanen kirki.
Kai, wannan abun da kake gani, wannan gwamnatin da za ta hau duk ta fi ƙarfin wannan abu. Ba za mu samu sukuni ba. Ka san kayan da mai girma gwamnan ya siyar ɗin wannan wallahi Allah duk ya an yi kwama tala da su, kai ka sani za mu tashi a tutar babu ne.
Kai, wannan fa lamari ne mutum ba yake. Idan ciwon zuciya na tashi ya zan yi da rayuwa ta ne?
Ka yi haƙuri, ka san ba mu da magani ba.
Wala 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 wala.